Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, to wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya masa buɗi a harkar kasuwancinsa, duk wanda yake so Allah ya masa nasibi na kasuwa, duk wanda yake so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, duk wanda yake so Allah ya masa fatahi na samun jama'a, duk wanda yake so Allah ya masa farin jini na samun ciniki, to yi amfani da wannan sirrin zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kina harkar kasuwanci, ke ma idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirrin in dai ɗan kasuwa ne kai ko 'yar kasuwa ne ke, to duk wanda ya yi wannan sirrin zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa insha Allahu ta'ala. To wannan sirri yadda ake amfani da shi shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi shi, to ana yin sa ne idan an idar da sallar asubahi da kuma in an idar da sallar magariba. Yauwa, ana yin sa ne bayan sallar asubahi da bayan sallar magariba. Wato shi namiji zai yi a masallaci, ita kuma mace za ta yi ko da a gidanta ko kuma a shagon nata ma, ko kuma shi ma namiji zai iya yi ko da a shagon nasa ma. Insha Allahu a gun da kake yin sana'ar ma in ka ga dama za ka yi. Yauwa, to idan an idar da sallar asuba, tunda sallar asuba kan kowa a gida zai, amma da magariba in mutum ya ga dama ko a shagonsa ma zai iya yi, buƙata dai a yi. To ana yin sa ne idan an yi sallar asubahi da kuma sallar magariba. Idan an idar da sallar asuba mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi sau uku. Bayan ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim.
Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To mutum zai yi shi ne 1111 bayan sallar asuba. Idan an yi sallar magariba ma kafin isha shi ma sai mutum ya yi shi 1111. To ana yin sa ne haka tsawon kwana 9. Kullum 1111 bayan sallar asubahi da bayan sallar magariba. To ana yin sa ne tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a yi sadaka. To insha Allahu dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da wannan sirrin mutum zai ga buɗi, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Insha Allahu ta'ala domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai mutum bai yi shi ba. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, 'yan mata da zaurawa muna ba su taimako ɓangaren samun mijin aure idan mace na neman miji, ko kuma idan kana bin wani bashi ka yi ka yi ya biya ka yaƙi, ko kuma mutum yana so za a mar istihara akan wayansa al'amuransa, ko idan mutum yana fama da matsala na rariyar hannu ko safara'u, duka muna ba da taimako insha Allah akan kowace irin buƙata in dai ta alkhairi ne an tuntuɓe mu, insha Allah muna ba da taimako. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.